Chairman na council na ƙaramar Kurfi da tsohon chairman kwamandoji, wanda dama lokacin da muke talla ta ciyaman sabo ya ce duk abin da tsohon ciyaman ya zai, ko babu shakka mun ga haka. Dama daga cikin abubuwan da ke akwai wanda ke dama al'umma mai da hankali ga tsaro. To wannan an ga nasarar wannan abu. To sauran al'umma wanda suke shahada'u ne ga tahiyar nan, ga sunan jere, ga Aliyu Rabi'u, ga Shagali mai digirgire. Lokacin da ya ɗauko mai kayan gwari duk muka yi ta baƙin ciki, ashe abun farin ciki ne. Sai da ya ji ɗauke ruwa na gudu, dama ka san kwando da cin kai, balle in ba gammu. Ya je gindin ruwa ya ɓarar da kwandon, da mutanen cikin kwandon da tsarabar da ke ciki da ta bi ruwa. Muna ma barka da zuwa, kana cikin mutane wanda ke shahararru walla masu ba da gudunmawa a ƙaramar hukumar Kurfi, ko in ce a cikin wannan jihar. Muna godiya. Wato a taƙaice dai, takaita magana saboda akwai jama'a da yawa masu magana. Wannan abubuwa da ɗan arewa ke yi tsakani ga Allah, babu yadda za a yi ta jam'iyyar APC ta ce ba a hidda ta kunya ba. Ina faɗa ko ina, duk inda ka san an yi abun kirki, ita jam'iyya ita ta fi kowa jin daɗin abu. Da an yi abu aka san haka, in aka tashi zagi dama jam'iyya za a zaga. Da an faɗi zaɓe ba a cewa wani ya faɗi zaɓe, APC ta faɗi ƙaramar hukuma kaza. To APC insha Allahu a jihar Katsina, in dai irin waɗannan shahada'un masu mai da murtani akan dukkan abin da aka gaya mu jam'iyya suke mai da murtani. Menene mai da murtanin? Wannan abubuwan da ake yi, ba wanda ya sai ce ba a daidai ba. Jama'a, wanda duk aka ba wannan abin, Bahaushe ya ce da a baka kifi ƙara a koya ma yadda ake kamo shi. To an baka kifin, an kamo, an baka inda za ka yi kiwo ne wanda ba sai ka faɗa kogi ka ɗebo ba. Ya ba da iri, saboda haka ga duk ga maganin da za a ba kifi. Wannan shine farko, kafin ya ƙare, insha Allahu ka samu jari muhimmi. In ka kashe wannan abun ya lalace, kai ka lalata abunka, amma duk abin da ake yi na taimako an muku. Kuma mu muna jin daɗi inda duk za a kira mu ga abin arziki ne ake yi. Ba a taɓa kira na Kurfi da na ga kira na tabbata har ga Allah talaka zai ji daɗi. To wannan abu muna jin daɗi ne. Mun zo kwanan nan ba daɗewa ba an yi taro irin wannan, an raba taki da sauransu. Bayan wannan, babban abin da ya burge ni, muka je muka samu ƙaton falo na tsayan gami za a yi. Aka yi sahu-sahu, mutane suka taru kamar masallaci. Ashe limamai ne da na'ibansu da ladanansu yake mitin da su, aka kira ni na shiga. Wato wannan abin ya burge ni, irin yadda duk abin da mutum zai yana tafiya da shugabanci da abokan tafiya da kuma manyan malamai, kaga ba wanda ya isa ya zagi ɗan arewa. Abin da duk zai yana yi tare da kowa. To ashe baka da dama ka ware ka ce abin da ya bai daidai ba, ka isa ba. Saboda haka kuma na godiya ga gwamnan jihar Katsina irin jajircewa da yake kan tsaro da kuma ba ƙananan hukumomi haƙƙin su da mamadin abubuwan da ake baya ba haka suke tafiya ba. Babu shakka wannan abin da aka yi wanda ya zama lamba ɗaya a cikin jihohin da muke da su, ya zama shi ne ya fara ɗauka hakkin ƙananan hukumomi ya ba su don su yi ma talaka aiki. Wannan abu ba ƙaramin kyautatawa ba ne ba. Babu shakka baya duk abin da ake danne su ake ba abin da suke so ko suna so su yi. Yanzu ko an ba su dama, in kaga ba a yi ba su ke ba su yi ba. Muna godiya ga Allah tabaraka ta'ala da ya kawo mana rana da sauran jama'a masu ba da gudunmuwa akan yadda ake tafiya da al'amuran bawan Allah nan da kuma sauran jama'a da ke rufa masu baya. Allah mai da kowa gidan shi lafiya, Allah sa alkhairi kuma wanda aka ba wannan abun, Allah sa zama alkhairi a gare ku da mu da mu aka kira aka ba da gaban mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.